BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Kai. Malam, kusan awa 1 kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
Farko ba na biyun mu a duk nahiya.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878, ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har ka bil da bil duka Alrahuz za ku samu. Alrahuz Data.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Sannun ku da zuwa.
Yawa, ku ina yini?
Lafiya, alhamdulillah.
An yi lafiya? Madalla, ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Ina wurin ku? An wuni lafiya.
Wannan ne kika fara min magana a kansa?
Shi ne.
Okay.
San da yanku. Wato
Sun ƙaraso kenan.
Eh wallahi, ga sunan sun zo.
To sannunku da zuwa.
Eh wallahi, ina yini? Madalla, ya gida?
Sannu da fitowa.
Samira, yau ni kike kira sunana kai tsaye babu mai gida ko kuma ranka ya daɗe?
Jibrin, ka sani fa nan ba ma'aikata ba ce, nan asibiti ne, kuma ban zo nan gurin domin in kira ka da sunan girmamawa.
Gaskiya, I see. Lallai Samira wuyanki ya isa yanka. Amma babu komai.
Ka sani, ni fa ba ƙananun cututtuka ba ce da kowane irin magani zai iya kashe ta. Ni mutuwa ce da kanta.
Samira, wai me kika taka ne da har kika samu ƙwarin gwiwan tsayawa a gabana kike gaya min irin wayannan maganganu?
Na gaya maka ka daina kusantar inda nake. Jibrin, ba na gaya maka ka daina bibiyar rayuwata ba? Wallahi ganin ka ji nake kamar ana watsa min ruwa a jikina.
Muradi da shine ki ƙone ƙurmus Karima. Ki rasa farin cikinki, sannan kuma ki rasa nutsuwarki.
Auren sirri zami. Kai kuma mutuwar sirri za ka yi. Domin ko gawarka ba za a gani ba, barantana a san cewar ni ce ajalinka.
Auren sirri ya fi ƙarfin ku. Domin matuƙar na san Matawalle san da wannan labarin ba zai taɓa lamunta da haka ba. Aure da ke ƙaddara ne, wacce ko iyayenki ba su isa su sauya ta ba, bare ke kanki. Don haka dole ki aure ni Karima, kuma dole ki zauna da ni a matsayina na mijin da baya ƙaunar ki. Jibrin ba ruwa ba ne, wuta ne ni Karima.
Ka samu haɗin kan Nana kenan. Don rabon da in ga murmushi a fuskarka har na manta.
Tabbas ina cikin farin ciki an bani Nana.
Au.
Shi yasa na ga kenan har ƙananan kaya aka je aka sa.
Allah na gode maka. Burinka zai cika a daidai lokacin da ni kuma muradina zai dawo gare ni.
Me kike nufi?
A daidai lokacin da aka baka auren Nana, ni kuma a daidai lokacin Imran zai dawo gare ni.
Haba malam, me yake damun ka ne zaka zo ka hau tsakiyar titi, zaka kallon motoci suna wucewa?
Haba dan Allah, me kake kallo ne haka?
Duk faɗin hanyar nan kawai ka zo ka shige mana gaba.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi matsalar data ce ta sani a wannan halin.
Data?
Eh.
Da wace irin data kake amfani?
Data gugar ruwa.
Ai matsalar ku kenan. Ya za a ka ka ɗauko wata data gugar ruwa? Ai ka shiga gugar ruwa ya tafi da kai. Ku dinga amfani da ingantacciyar data ta zamani wadda ake amfani da ita. Ba ni namba ka in tura maka data kirki. Me namba?
080 33 44 33 21.
Gashi nan. Data ingantacciya mai kyau kenan. AS Data Sub yar zamani wadda ake yayi yanzu ta ciri tuta, ita ce number one.
Gaskiya na yadda da kai. Ba na kan ɗin kai ma in sa ma kuɗinka. Kai sun shigo. Ku shiga Play Store ko App Store na wayoyinku na hannu domin ku sauke manhajar AS Data domin kuma ku mori data mai inganci da aminci.
A AS Data Sub muna da jajirtattun ma'aikata masu kula da kwastomominmu dare da rana, safiya da yamma.
Wani abin armashin ma ga duk wanda ya gayyato wani ya yi rajista da AS Data Sub yana da kyauta ta musamman.
AS Data Sub, daga kanmu an gama magana.
A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo? Baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau Su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanin nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a, mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su, muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewarka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan ba su da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunansu a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umman duniya. Muna ƙara godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai, akan daraja da ɗaukaka da Ubangiji yamma wannan cibiya ta Alkausar. Tsira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bincike da nazari shine burin cibiyar mu ta Alkausar da kuma nazari da abin da ta sa a gaba don sabunta magungunanta ga marasa lafiya domin al'umma, musamman ɓangaren maganinmu na cutar HIV da kuma masturbation, ma'ana wasa da al'aura. Maganinmu na HIV ingantacce ne wanda yake shiga cikin jini ya yi yaƙi da ƙwayoyin cuta, sannan ya zama kariya da duka mai ɗauke da cutar. Mun sake sabunta maganinmu na masturbation, cutar da take haifar da ƙanƙancewan al'aura da kuma zafin jiki da kuma saurin inzali, yawan bugun zuciya, sannan kuma yana taɓa ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na masturbation reformer daga kamfanin Alkausar. Daga cikin aikin wannan magani, yana wanke mara, ya fitar da dukkan wani cuta da ya haifar a cikin jikin ɗan adam. Sannan a samu sauƙi da kuma izinin Allah. Har ga yau cibiyar mu ta Alkausar muna da magunguna na hawan jini da kuma ulcer da kuma ciwon hanta, basir, ciwon ƙoda, sikila da kuma malaria. Sannan mun sabunta magungunanmu da dukkan cututtukan da yake damun ku daga cibiyar nan taku ta Alkausar. Kan ma'aunin bincike da kuma inganta su. Da dukkan wanda ya sayi wannan magunguna na cibiyar mu ta Alkausar, insha Allahu za a samu dacewa da kuma waraka. Babban ofis ɗinmu muna nan a cikin garin Kano, Zurot, sabon titin Hausawa, daidai Sawaba Sabuwar Plaza. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, daidai opposite da Mangal Plaza, cikin Santara Plaza, kusa da bankin UBA. Sannan muna da ofis a cikin garin Maradi, mutanen ƙasan garin Makka muna da wakilai a can. Sannan ko ina kuke a faɗin duniya, cibiyar mu ta Alkausar za mu iya tura muku da saƙon maganin mu insha Allahu a cikin awa 24 saƙon muku zai iso. Mun gode.
Wato ranka shi daɗe, yanzu ne za a yi faɗan da hujja. Domin kuwa na yi imani kaf duniya babu wanda ya isa ya ci dukiyar Matawalle bai amanta ba sai kai kaɗai, ranka ya daɗe. Kaga kuwa dama ce yanzu gare ka.
Wato lokaci ya yi da zan yi biɗi-biɗi da mutuncin Matawalle. Lokaci ya yi da zan tumurmusa hancin Matawalle a tarbaya. Lokaci ya yi da zan yi rawar cikar shekara akan rayuwa da mutuncin Matawalle da iyalinsa. Lokaci ya yi
Da Matawalle zai gane cewa shayi ruwa ne kawai, wani sinadari aka sa masa ya canja kala.
Na yadda, me yasa ruhin Matawalle gaba ɗaya ga ta nan, kuma a hannunka take, sai da kai da shi. Kuma dama masu magana sun ce in hagu taƙi sai koma dama.
Lokaci da Matawalle zan masa shal da aure, in ji 'yan karta.
Wannan haka yake. Na yadda kuma za ka iya.
Maimuna, wani suna na jikin ambata a cikin gidan nan, gidan aurenki?
Imran na ce, na san ba za ka taɓa manta sunan nan ba har abada.
Oh, haka ne, tabbas ba zan iya mantawa ba. Na tuna da shi. Imran tsohon saurayinki wanda ya gudu ya barki, ya rabu da ki, ya ƙi aurenki. Shekara da shekaru kina ta dakon soyayyar shi, kina ta ɗawainiya da san da kike mishi, amma shi ya manta da ki.
Na ji daɗi da ka tuna da shi cikin sauƙi. Sannan wannan zuciyar da ka sani tsawon shekara 5 tabbas tana da kwansa, kuma har yanzu tana ɗauke da sansa. Kuma a duk lokacin da Imran ya dawo gare ni, zaman gidanka zai haramta a gare ni.
Ni da ke rabuwa babu, ba inda za ki je. Kawai dai na san kina waɗannan maganganun ne saboda kishi, kuma babu wani Imran ɗin da zai dawo gare ki. Ya rabu da ki, ya bar ki har abada.
Abdulmalik, a maganata babu wasa ko ƙarya, kuma ina so ka shirya zamanmu da ni da kai ya kusa ƙarewa.
Kai, ƙawata, wallahi kamar an mun duka.
Ke ko ba dole ki gaji ba? Irin wannan aikin da muka yi noma, ai dole mu sha wahala. To in ba irin nan gurin ba, waye ma zai saka irin wannan aiki?
Ba me saka. Wallahi.
‘Yan uwa, sannunku.
Yauwa sannu.
Barka da hutawa.
Yauwa sannu.
Au, da kuna tunanin hutu kuke yi a nan? Ga tulan aiki a gabanku? Ai wannan hutun jaki da kaya kuke. In kuna tashi ku yi aiki, ku tashi ku yi aiki. In ba za ku tashi ba, ni kun ga tafiyata.
Ki ji bakar munafuka. Ko ina ruwanta da zaman mu?
Hassada take, saboda ekar da aka bata ta fita mu girma.
Haka za ta yi ta gama kuwa 'yar wahala. In ba larura ba, me zai zauna da kai a nan gidan? Mu dai addu'a mu kullum Allah ya sa mu cika wa'adin mu, mu je mu yi rayuwa mai 'yanci.
Amin ƙawata.
Tashi mu karasa aikin mu. To mu karasa nan ɗin ka.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Soft yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Soft.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soft domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, In Allah ya yarda, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer? Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes? Ku zo, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda, za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda, za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati. Siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Ba ni wayarki, Samira.
Ba zan bada wayan nan ba sai na tona maka asiri. Na hana ka cikar ƙudurinka. Kuma wallahi idan kai gaggaci za ka karɓi wayan nan daga hannuna, sai na yi ihu na tona maka asiri har iyayenta sai sun ji.
Ina so ki sani, wannan shine babban kuskuren da za ki aikata a rayuwarki. Goge bidiyon nan.
Ba zan goge ba, iyayenta zan nuna wa su ga shirin mummunan ƙudurinka akan 'yarsu da suke shirin gangancin baka.
Za ki bata min shiri na, Samira. Za ki bata min dama ta. Wanda na tabbata ba zan ƙara samun irin wannan dama ba. Dan girman Allah ki taimaka min ki goge bidiyon nan, kin ji?
Oh, ai na ɗauka barazanar ka ta banza ita ce za ta sa na goge wannan bidiyon. Ka sani Jibrin, idan har kana so na goge bidiyon nan a wayata, dole sai ka yi abin da nake so, saboda yanzu a tafin hannuna kake.
Eh, na ji, zan miki abin da kike so, me kike so? Wallahi zan miki, amma dan girman Allah. Dan girman Allah Samira, taimaka ki goge bidiyon nan, kin ji? Ya haƙuri, ki goge. Zan miki ko me kike so.
Shikenan.
Yau goge.
Ba ni guri in wuce.
Na'am?
Ka matsa in wuce.
Amma Samira. Samira. Kina ji? Dan Allah ki tsaki saurare ni. Na miki alƙawari duk abin da kike so zan miki wallahi. Ba na so kowa ya ji wannan abin, dan Allah. Ki tsaya dan.
Yawwa, Uncle Sannu, Uncle, dama ni da Nafisa muna son junanmu kuma mun yi wa junanmu alƙawarin za mu yi aure kuma insha Allah za mu zauna na har abada.
Na ji dukkan maganganunka, Isa, kuma na ji daɗi matuƙa da kuka zo gurina a matsayina na ƙanin mai girma Matawalle. Amma ina so ka sani cewa Ni wakilcin ɗaura mata aure aka bani. Sannan kuma shi wannan wakilcin an yi shi ne a ƙarƙashin umarnin mahaifinta da kuma mahaifin shi Aliyu, wato Umar Hashim, mai girma Matawalle. Auren kawai aka ce na ɗaura, na tabbatar an yi, ba wai na ji ra'ayinta ko na san wa take so ba.
Uncle, wallahi ba zan iya rayuwa da Umar Hashim ba. Ba zan ba shi daraja da kima a matsayin shi na mijina ba. Kar ku yi wannan kuskuren na haɗa mu aure.
Duk ɗa na gari ba zai tsallake umarnin iyayen shi ba. Saboda haka Isa, ina kyautata zaton ka san haka, don haka ya kamata ka ba ta shawara abin da ya dace. Za ku iya tashi ku tafi.
Haka ne. Uncle, duk iyayen da ba za su ji tausayin 'yarsu akan wanda ba ta so ba, to da na sani ne yake shiga ƙarshen rayuwarsu.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya.
Wannan yaron ba shi da kunya. Kwata-kwata ba shi da kunya. Kuma ina tabbatar maka da cewa idan ba mu yi hankali ba, kaga in ba mu yi hankali ba, rayuwarta da aurenta to duk suna cikin matsala. Don ko shi yake hure mata kunne. Taɓi.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya so
Ba komai, duk abin da ya faru ke kike janyowa.
Shi so ba zai ɓoye ba.
Samira, ga tsaya dan Allah, tsaya ki ci. Haba Samira, ya zaki min haka? Hmm? Ke fita hannun dama na ce. Haba Samira ɗan lele, kin san Allah? Duk abin da kika ina yi kuraren banza ne kawai, ki ai ba abin da zan iya miki.
Jibrin, ka san Allah? Ka san Allah ɗaya ne? Wallahi wallahi ba zan goge bidiyon nan ba. Kawai ka ƙyale ni.
Maimuna, aure ba abun wasa ba ne. Mu maza mu ne Allah ya halarta mana yin magana da wata mace ko da yana auren wata, in har ya ganta yana so zai iya magana da ita idan har yana da buƙatar ƙarin aure. Ita mace Allah bai halarta mata wannan ba. Haramun ne ta yi magana da wani namiji da sunan soyayya muddin tana ɗakin mijinta. Don me yasa kika je kika yi magana da Imrana? Tambayan ki nake. Ba za ki ban ansa ba? Shikenan.
Allah baka yawan rai. Muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene ko za mu iya bada gudunmawa?
Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina a ce na faɗi na mutu Mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri. Ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni. Na nemi magani, na nemi magani, ban samu ba.
Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar Shafa'u, abin sai dai tarihi.
Allah ba kai rai. Kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras.
Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani, yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka.
Shifa'un. Me muke jira?
Sai mu garzaya. Godiya ta musamman in ji mai martaba ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo.
Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa, saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa, ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na Istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer da ma uwa uba wato hepatitis B.
Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u, daga yau matsala ta ƙare.
Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabia. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, Za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Barka dai Samira, lafiya kika kira ni a wannan lokacin?
Magana ce mai mahimmanci nake so na faɗa maka. Akwai wani sirri ne a hannuna wanda zai iya rusa ƙudurin Jibrin a kan Karima. Wanda zai iya dawo da Karima kogin soyayyarka. Sannan kuma ya baka damar sake neman aurenta. Idan babu abin da kake yi, ka zo wantuwar yanzu mu haɗu.
Hello? Hello Samira? Samira?
Na samu hanyar shiga jikin Umar Hashim cikin sauƙi. Zan yi duk yadda zan yi ya yadda da ni. Kasancewar shi ɗan Matawalle, komai zai zo min da sauƙi idan na shiga jikin shi. Malam Umar Hashim Matawalle. Samira, PA ɗin Umar Hashim a ma'aikatar shinkafa ta mai girma Matawalle.
Ina jinki.
Gaskiya ya kamata a duba. Wannan haɗin da kuke so ku yi, kun san cewar ba ƙaunarsa nake ba, bani da babban maƙiyin da ya wuce Umar Hashim. Ina da wanda nake so. Kawai ku yi haƙuri ku bani wanda nake so, don wallahi ba zan aure shi ba. Wai ma tukunna. Ta yaya za ku ɗauki wai soyayya ku ƙulla a zukatan mutanen da kusan ba ƙaunar junansu suke ba? Kuma ta yaya za ku ba wa wai yaya ƙanwa? Wannan wani irin abu ne?
Baki san komai ba, Nafisa. Tun da ke gaman baki umarni kawai ki bi. Ki tashi ki tafi ki bani guri.
Gaskiya dai a duba. Kada in zo in muku abun kunya gaskiya, don wallahi ba zan ɗauka ba ne.
Tashi ki tafi na ce.
Ya kamata dai a duba lamarin nan. Gaskiya, saboda za a haifi ɗa mara ido, don ba zan zauna ba. A sake dubawa.
Ana ƙoƙari a gyara mata rayuwa tana wani lissafi na daban. Har kira take a sake tunani.
Ai ni abu ma ya bani mamaki. Ka ƙyale ta, bata san komai ba ne shi yasa duk take wannan maganganun. Ka rabu da ita kawai.
Kawai a riga ɗaure ƙarya gindi saboda tsabar rainin hankali. Ba ki fito ba ne wai? Wai ba ki fito ba ne? Kawai ga gaskiya, ana ganin gaskiya ƙiri-ƙiri, amma sai a riƙa takewa. Wallahi tallahi mutane ku ji tsoron Allah, na rantse da Allah. Allah.
Wallahi ina faɗa maka, ni ma fa na yi missing ɗinka. Ai shekaru da ka sani da ka tafi ka bani, wallahi kana nan kawai dai sunan ina dai tare da shi ne. A haba. Wallahi ina son kamar ka kama alawa nake jinta. A'a haba. Wallahi duk lokacin da na tuna ka, kasa kwanciyar hankali nake. Shi ma fa in faɗa maka duk ranar da na tuna ka, shi ma baya karɓan da kyau. Kai dai kawai kamar yanzu kawai so nake in ganka. Wallahi. Wallahi ina son ina ai ba za ma ka haɗa ba ta ina. Kai dai.
Ke?
Bari zan kira ka.
Zar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya.
Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Dr. Gambo Karmami, bayan kewaye ƙasashen Larabawa da domin bitar maganin sikila da na HIV, yanzu ya dawo ƙasa Najeriya, yana tare da ku.
Assalamu alaikum. Rayuwa canji canji. Yau ga mu a Karmami gida. Mr. Sinafa Ɗorayi, ka tsaya ka haska mai maganan nan. Zan ƙara yaɗa wannan maganin na HIV da na sikila. Zinare Studio, ka tsaya ka saita muryar nan ta daidai yadda idan mai sauraro ya ji ta za ta yi masa daidai. Na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah tabara mai iko. Shi ne idan ya hana ka ba mai baka. Dole ka dangana ko da duk duniya ana ƙaunar ka. Allah sarkin baiwa, idan ya baka dole a baka ko da ta hannun maƙiyanka. Ɗaha manzon Allah, kullum da ƙaunarka nake tashi. Ni Gambo tuntuni na imani dukkan cuta Allah ya saukar mata magani. Hakan ne ta sa na ƙara samun gadon wannan maganin daga ɓangaren Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Wannan maganin na HIV yana da matuƙar ƙarfi. Idan Allah ya jarabce ka da wannan cuta, in har kai amfani da shi, cutar tarihi take zama. Duk tsananin cutar sikila, kariya ko normal, in aka yi amfani da wannan maganin tana korewa mutum ya fitsarar da ita. Sannan maganin sikila wannan shine kariya ko normal, duk tsananin cutar sikila, ko da ana ƙara wa mutum jini ko ruwa, in yi amfani da shi ƙonewa take ta zama tarihi. Sannan wannan maganin Allah ya masa baiwa, idan mai jini AS ya amfani da shi, jininsa korewa yake ya koma AA da yardar Allah. Farashin wannan maganin a yadda ka sani a da 5,000 ta ƙaru. Maganin kuma ba da zartsi, ba da bauri.
Tabbas wannan maganin namu ba shi da bauri kuma ba shi da ɗaci. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, haka zalika mace mai ciki ma za ta iya amfani da shi. Sa'an nan maganin nan namu na HIV da sikila, duk inda ka lalube mu a Afirka za ka same shi. Sa'an nan muna da hanya mai sauƙi wajen tura maka shi a duk inda kake. Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.